Mazauna wasu yankuna da ke yankin Sabon Birni a jihar Sokoto sun shiga tsaka mai wuya bayan yawaitar hare-hare daga Bello Turji da yaransa, wanda wannan lamari ya jefa al'umma cikin tsananin firgici kuma ya nuna ƙarara cewa barazanar da Bello Turji da mabiyansa ke ci gaba da yi ma al'umma a yankin arewacin Najeriya sam bata lafa ba. Wanda a sakamakon wannan tsananin hare-hare ne da ake fama da su, mazauna aƙalla ƙauyuka 20 ne suka bar mahallansu domin kawai su tsira da rayukansu. Jihar Sokoto dai na ɗaya daga cikin jerin jihohi guda uku da suke fama da matsalar rashin tsaro da ya shafi garkuwa da mutane da ayyukan 'yan bindiga. Bayan jihar Katsina, Zamfara, sai Sokoto ce ta uku. Wanda sabon harin da ake zargin yaran fitaccen ɗan bindiga Bello Turji ne suka kai, ya matuƙar tayar da hankula a wasu daga cikin ƙauyukan da ke jihar Sokoton. Waɗanda waɗannan jerin hare-hare da ake kai wa jama'a ne babu ƙaƙƙautawa suka tilasta mazauna aƙalla ƙauyuka kimanin 20 ne barin mahallansu domin kawai su tsira da rayukansu. Har ya zuwa yanzu dai babu wani jami'i daga gwamnatin jihar Sokoto da ya yi tsokaci a hukumance kan wannan lamari, musamman ma dai mashawarcin gwamna kan harkokin tsaro, wato Kanal Ahmad Usman mai ritaya. Shi kuwa a nasa ɓangare, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Sokoto, wato DSP Ahmed Rufa'i, ya ce zai yi bayani bayan ya samu cikakken rahoto kan halin da ake ciki. Gudun hijira dai da wasu mazauna Sokoto ke yi a halin yanzu ya ƙara tabbatar da mummunan halin rashin tsaro da sassan arewa maso yamma ke fuskanta. A watannin baya ne dai da suka gabata aka ga ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya jagoranci tawagar kwamandojin sojojin Najeriya zuwa jihar Sokoto domin tsara yadda za a ƙarfafa tsaro da kuma kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga baki ɗaya. Wanda a wancan lokaci ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya umarci babban hafsan tsaron ƙasa ne Janar Christopher Musa tare da wasu hafsoshin tsaro da su koma jihar Sokoto. Wanda aka sa ran da wannan umarni ne shugabannin sojojin za su kula da hare-haren sojoji kan 'yan ta'adda daga Sokoto da nufin daƙilewa da kuma kawo ƙarshen 'yan ta'adda a arewa maso yamma baki ɗaya. Shi kuwa a nasa ɓangare, wato babban ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar, a wancan lokaci ya umarci sojojin Operation Fansan Yamma ne da su kamo kasurgumin ɗan bindiga Bello Turji a mace ko a raye. Sai dai duk da wannan yunƙuri da ministocin tsaron suka yi tare da cin alwashin kawo ƙarshen ɗan bindiga Bello Turji, kawo zuwa yanzu babu wata nasara da aka samu, sai ma abin da ya ci gaba. Wanda a halin yanzu Bello Turji ke ci gaba da barazana ga al'ummar yankin arewacin Najeriya. Wanda irin waɗannan dalilai ne ya sa wasu daga cikin malaman addini suke ganin cewa ma faɗa da ake yi da ayyukan ta'addanci a yankin arewacin Najeriya ba da gaske ba ne, domin kuwa da da gaske ne da tuni an kawo ƙarshen ɗan bindiga Bello Turji. Sheikh Murtala Bello Asada ɗaya ne daga cikin malaman addini daga yankin arewacin Najeriya da ke yin tsokaci game da abin da ya shafi matsalar rashin tsaro a wannan yanki, inda yake bayyana cewa da alamu dai bayan Bello Turji a daji akwai wasu turizan birni da suke ba shi tallafi da kuma taimaka masa yana ci gaba da cin karensa babu babbaka, wanda hakan ne ya hana kawo ƙarshen ayyukan shi baki ɗaya. A ƙarshe sai mu ce Allah Subhanahu wa ta'ala ya kyauta ya kuma kawo mana ƙarshen waɗannan fitintu da suke ci gaba da addabar yankin arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu. Masu hannu a cikin waɗannan ayyuka na ta'addanci a yankin arewa, Allah Subhanahu wa ta'ala kai mana maganin su baki ɗaya.